Ji'iti rana daga kanki, an baki izini ki daga, kuma ki koma inda ki zo, ki tashi ki sake koma. Fatar ji a sai ta koma, fatus bi hadali a sai a ga ta kullu. Lalle an ga ta kullu. Wannan tsakanin faduwar ta da kowa zuwa kulluwar ta aka yi haka. Min madalai a nan inda ta kulluwa, wurin kullowar rana ɓangare ɓangare ne. Za a ga wani lokaci rana ta kullo wajen kudu kudu, gabas maso kudu kudu. Wata rana ta dawo gabas maso arewa arewa, wani lokaci ta dawo tsakiya. Sadda rana take tsakiya, to sannan ne zillu zawali ba ta da taki ko guda. A irin wannan lokaci sadda rana take tsakiya ta mutane ta kabi tana bin wata ufuki na tsakiya, to ga wannan lokaci kai mai ƙirgar lokacin sallar la'asar, to in ka samu taki 7 na inuwarka kawai ka bar ta sallah ta yi har ga Allah. Taki 7 ba ka ƙara komi, ko kuma da ka auna inuwarka ta yi zira'i 4 naka zira'i, to gakka diba jadawalin kowa, kakka dibi kowane irin agogo, sai Allahu akbar je masallaci kai sallah, illa da kake yi kira ta yi. To amma sai ka yi yaƙinance, saboda daga wannan lokaci zillu zawali ba ta da inuwa ko guda. To amma sadda rana tana wannan ɓangare ko wannan ɓangare, za a ga zillu zawali. Sadda rana ta ka kai tsakiya, to in an ka auna za a ga inuwa na da taki ɗaya, wani bi ko biyu, wani bi ma har uku. To sadda take da taki 3, sannan ne ba a yin sallar la'asar sai inuwa ta kai taki 10. Kun ga yanzu inda mun ka hito kwanaki ai 4 la'asar ba ta yi ba, yanzu ne take yi 4 saura, yanzu har saura minti 10, kwanaki 4 da wani abu. Wata har ta kai da minti nawa kwanaki? Ta kai da minti 5. Ga sadda kaga an auna ta an sa ta da minti 5 ɗin nan, in kai yadda ka yi ta ƙarfe 4 wannan lokaci ba ta yi ba, dan auna abin ne aka yi. Kuma lokacin sallah yana allake da rana da kuma tahiya rana. Ita zillu zawali dole cikin sharaɗin saninta, to dole ya zama cewa in akwai rana babu girgije, to sai ka yi awo, kuma ma kai ka hitar da zillu zawalin da kanka. Shi yasa alhamdulillah aka rubuta littafin nan mai suna ta haƙiƙul maƙali fi ma'arifati zillu zawali wa alaƙatiha bi waqatay zuhri wal asri ba'da zawali. An fasa akwai na an kai shi da larabci, aka kuma yi shi da harshen Hausa don yayi sauƙi. Sharuɗan auna ranar ka gane lokacin duk an waɗi. Tun lokacin da aka taɓa buga shi, wata ɓoye Allah ta ɗauki nauyin an ka buga shi, ba a sake samun an koma buga shi ba. Wato wannan kenan ta haƙiƙul maƙali. Aka yi miftahul aqfal, shi da waƙa an kai shi don a taƙaice shi. Aka samu ɗan uwa marigayi Allahu Akbar Malam Zakariya'u Muhammad Sani Magami. Ina kammala wannan na miftahul aqfal da ya gani, sai ce a bashi izini ya yi mashi sharhi. To ya yi mashi sharhi, yana magana buga shi, Allah ya karɓe shi da shi da sauran littafan shi irin su mukuni sharhin abin nan Fara'idul Jalila, to duk ba a samu bugawa ba. To ya yi mashi sharhi shi wannan miftahul aqfali fi ma'rifatu zillu zawali, shi da waƙa an kai shi yana nan. To an yi ƙoƙari a gwadiya da aka hitar da zillu zawali din da aka auna ta, to amma ya allaka da kullowar rana. Tun daga sadda rana ta kullo, za kaga ai in rana ta kullo inuwa kanan take, amma mi take karuwa take ko ragewa? Rana na dagowa inuwa kana yawa ciki. To akwai sadda za ta kai ƙarshe ta yi cit, to shi an waqatul istiwa'i. Za ka ga malaman fiqh su ce an karhanta nafila waqatul istiwa'i, sadda rana ta yi istiwa'i, ba 12 rana a tsakiyar rana ba, a akwai sadda 12 rana tsakiyar ba ta yi da yi ba, akwai sadda kafin 12 tsakiyar rana a shar'ance ta yi. To wannan shi an magana rana, shine wannan hadisi yaka magana, yace to ba za ta gushe ba haka Hatta yuqala laha irfa'i irji'i min haythu ji'ti fatarji'u fatusbihu dali'a min madla'iha summa tajri. To wannan kenan ne. To sai wata rana tana nan tahe. Wannan rana idan rana ta faɗi, ta je ta yi sujada ga Allah, ta kai mustaqarrul laha, ta yi sujada ga Allah subhanahu wata'ala ƙarƙashin al'arshin Allah, to ba za a ba ta izini ba, sai a tsayar da ita. To idan an ka tsayar da ita, ba a ce mata ki koma inda ke hito, a'a, sai a ce dannan inda kike bullo. Ba ta faɗi haka ba. To sai Ubangiji jalla jalaluhu ya ce dawo. Ta ran nan ne ranar ɗulu'u shams. Ai cikin sharuɗan alƙiyama waɗanda ba a yi ba manya-manya, ba akwai ɗulu'u shams min magaribiya ba. Nassin alƙur'ani ne aka ramaka Allah, ingantacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da wallahi akwai ranar da za a yi haka. Nan ne Ubangiji ya faɗi cikin alƙur'ani mai girma cewa to ran da bata yi imani ba, ran nan ka za ta ce ta yi. Duk wani tsageraran nan tsageranci zai kare, don tsarin duniya ya barkace gaba ɗaya. In an ka kai ga wannan rana, duk tsarin duniya ya barkace. Agogo ya gama aiki, ta iya agogo ta tsaya. A to agogo ba yana tafiya da rana ba, to ranar ga ta kullo inda ta fito. Tsarin tafiyar jiragen sama da duk wani tsari na ilimin ɗan adam, ran nan an kai magariyar tuƙewa, ran nan al'amari ya barkace. Masu falaki al'amari ya barkace masu, masu falakin duniya. Ai abin na da ban mamaki, Ubangiji ya ce cikin Alkur'ani ran da bata yi imani ba, ran nan za ta ce ta yi imani. A ce a'a, ba a so. Abinda zai sa waɗannan maƙiya addini, ilmaniyawa, maƙiya Allah da manzo, a ce ran nan su ce Allah mun yarda, kai kura ko ta kai bango. Kuma ba za ka yi musan caccanza wa al'amurra ba. In an diba ɗan shekarun baya da aka yi, ko kuma abin da an ka yi, wanda an ka yi ko aka yi magana yin magana corona, yadda ta zo ta canza duniya ɗan ta canza duniya ko ba ta canza ba. Wata fa annoba ce aka cewa ko wani mene ne dai, tare da duk wasu, ko in an yi ƙare-ƙare ko daɗin gishiri ko dai mene ne, amma dai duniya ta canza. Ba duniyar musulmi ɗaya ba, balle mu ce ai mu sun kai ba, su ma duniyar tasu ta canza, ta kulle mutane, ta yi menene, al'amurra sun canza, an wace, an kulle gidaje, an shige, an yi kulle. Kai, ku duba duniya, har mun kwashe shekara 2 babu aikin hajji cikakke, a billahi. To ga Allah shi canza al'amari cikin kyamtawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan rana ta nemi izini ba a bata izini ba, sai a ce mata to ki bullo nan inda ki faɗi. To nan ne sai ta bullo. Ana ta jira rana ta bullo daga inda ta saba gabas, kwaram al'umma sai su ga rana ta bullo nan. Kuma abin sai ya ba mutane tsoro, don sai an riƙe ta. An ce ba mai gane ran na al'amari ya lalace sai masu raya dare, su za su ce jama'a abin gaba akwai. Shi yasa su 'yan raya dare to tun nan sun koma ga Allah, su ba yi da kulle kowar tuba ba, masu sallar dare. Amma wanda in ya tun da lisha in ya kwanta rana kan huɗu bai sani ba, kai shedan ya danne shi, shi bai san kawai ba. Inda wani shi ina kiran farko wani bisa an ku samu matashin da sai ran nan ya kwana da ciwon ciki, da sahe ka cewa an yawan ita subahin kira biyu aka yi mata, bai taba sani ba in ba ran nan da ya ciwon ciki ba. Matashi ɗan shekara 25 zuwa da bakwai bai taba sanin shi, wai bai taba bai dan bai taba sanin an yi kira shi kenan gaba ɗaya an yi kira biyu aka yi. Wallahi sai ranar jiya don da an kai kira sai ni gaba a tada sallah ba, ashe wai biyu aka yi. To kai baka san biyu ce, wallahi shi bai taba sani ba. To masu raye dare su ka gane yau duniya ta canza, akwai wani al'amari, lokaci yayi da daidai amma ranar bata kullo ba, kuma al'amuran duniya ya tsaya. Sai su ƙara komawa ga Allah. Sauran mutane suna bacci.
Ana jira rana ta kullo, sai kawai ta kullo yamma, sai duniya da hankali ya tashi. To ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, za ta biyo saitin da ran nan ɗaya za ta biyo nan, nan ƙofar tuba take, tana biyowa sai a kulle shi kenan. Ya tabbata ya inganta kulle ƙofar tuba. Amma dai duk malamai masana sun ce ba za a yi ɗulu shamsu min magaribiha ba sai bayan bayyanan Mahadi da Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ma ya juja da ma juja da Dujjal, sai duk bayan wuce bayyana waɗannan. Saboda manyan sharuɗan alkiyama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi tashi kiyama ba sai an yi su, duk ya faɗe su. To sama da 130 duk sun wuce ga yanzu, 130. Ko da cikin Tambihul Umma fi qurbi hujumi ashrati sa'a na Shehu Usman dan Fodiyo rahimahullahu ya kawo sharadi 80 da wani abu waɗanda za a yi, duk sun wuce. Tun zamanin Shehu Usman ya ce ta ai waɗanda duk sun wuce. Wanda Shehu Usman ya ɗauko magana daga gare shi ya ce shi ma su ya ce ai sun wuce waɗancan ƙanana, ‘yan kaɗan ne ƙananan lokacin na rage. Mai Al'isha'a fi Ashratu Sa'a shi ma da Al'imamul Qurɗabi cikin littafin shi a Tazkira fi Ahwalil Mauta wal Akhirah, wanga mai tafsirin Qurɗabi yana da wannan littafi. Shi sunan littafin tunatar da mutane halayen matattu da halayen lahira. Shi a zo gidan mutuwa da gidan lahira, shi littafin gaba ɗaya. To shi ma duk ya waɗu waɗannan sharuɗa sun wuce. To nan ƙarshe-ƙarshe malamin da ya tattaro waɗannan abubuwa wani Dr. Muhammadu Arifi wanda ya rubuta littafi Nihayatul Alam, ƙarshen duniya, da kuma wani wanda ya Ashratu Sa'atul Kubra. To duk dai ƙananan sharuɗa sun wuce, yanzu manyan sharuɗan nan ɗai na rage. Su kuma waɗannan manyan sharuɗan nan da na rage, Albani rahimahullahu cikin littafin shi Qissatul Masihi, yana da kyau ka karanta wannan littafi malam, kaga sauran sharuɗan da na rage cikin hadisai ingantacce. Ka san dai Albani sai ya sarariya ya rairaye ya tace rahimahullahu. To ya rairaye ya tace ya hita kai da ingantattun hadisai cikin Qissatul Masih, ya faɗi abin da ya rage na tashi alkiyama. Shi ma ya ce abin da ya sa ya rubuta wannan littafi, wani hadisi ya tabbata waɗanga manyan sharuɗa su ɗaya sun ka rage, kuma in za su zo kamar kaciyar tsakiya suke. Waɗanda sauran manyan kamar kaciyar tsakiya. Mi aka kamar kaciyar tsakiya? Idan tasbi ta kace ai tahiya za su yi zur. To su ɗaya sun ka rage. A ce bai Mahadi ya bayyana, Annabi Isa nan take zai zo, sai an haɗu da Mahadi da Annabi Isa. Dujjal zai bayyana lokacin tsakanin Annabi Isa da Mahadi, sai Dujjal ɗin ka fara bayyana, yanzu Isa ya katulu Dajjala, sai shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, gashi nan cikin Sahihu Muslim, shi zai je ya kashe Dujjal. Sai ya juje su zo. Ai Alqur'ani ya faɗi gashi nan Suratul Kahfi, hatta iza futihat ya ajuja wa ma'ajuja wa hum min kulli hadabin yansiluna. Kaga ya ajuja wa majuja sai su zo. Shi kuma ya juja wa majuj Allah ne zai halakar da su da kanshi. Sun Faskari rundunar musulmi saboda ƙarfin da aka gare su. Kuma hadisi ma Annabi ya faɗa mana da abin da Allah zai halakar da su. Nagab, gashi nan cikin Sahihu Muslim, wata tsutsa ce sunanta nagab. Allahu akbar. Ya jujo da majujan da sai sun fara cewa ina Allah ya zo ga mu. In sun mallake, duk mallake mutanen ƙasa za su a tsitsere su, sa mutane su gudu, a yi gudun hijira a ɓaɓɓoye saboda tsoronsu. Da sai su ce ina Allah. Ka san duk wani takadari in ya cika to sai ya ce ma Allah ɗin, sai ya ce Allah ɗin, sai ya fara taɓa Allah. To lokacin ƙarshen shi ya zo. To sai Ubangiji subhanahu mala'iku su ce ya Allah mu kihe su, a ce a ba ku wanda ba. Jibrilu ya ce Allah ba a bani izini in katsa musu tsawa su wace, a ce ina ba kai ba. Mi za a yi? Sai Ubangiji Aiko musu da wannan tsutsa. Mecece tsutsar nagab? Ina wata tsutsa wadda tunkiya tumaki ka kakewa, to wannan tsutsa ita an nagab. To ita ce za a yi ruwanta duk sai ta tashi ta wada hantarsu. Mutum na tarya ta fada hanci, ta canki, ta kire can ne, ta cinye, sai ta wuce cikin kai, sai su ta faɗuwa matattu. Ba sai an halba ba, ba sai an sara da takobi ba, su haka nan kawai su kenan. Annabi Isa ya ce, to Allah ka gama, to ya zami da gawawwakin waɗanda mutane? Ce a'a, na ɗauke maku aiki, ban sa ku rihe su ba. Hadisi ina faɗa muku hadisi sahihi ne, duk abin da annan cikin sahihi ba labari ba. Kan koma cikin sharuɗan alkiyama ingantattu. Ku ban sa ku aikin magana rihe su ba. Sai Ubangiji ya ce ku jira. Sai Ubangiji ya kulla wani hadari, Ubangiji ya saukar da wasu irin mamakon ruwa, ambaliya ce, amma dai Allah zai tsare mutane. Sai ta zo ta share su baki ɗaya, ta wanke ƙasa daga jininsu, ta tsalkake ƙasa, a zuba su cikin tekuna. Shi kenan. Allah ce to na gama aiki, sai Allah. Jama'a, inda a ce musulmi ne za su turbiɗe su da kwashe su, yawa fa gare su a jujuwa juju. Ƙabiloli ne guda biyu, kuma mun yi magana su ai can baya. To sannan daɗa sai an wanke ƙasa, sai a yi wata irin gwamnati ta musulunci zalla, babu gabas babu yamma, ba Amerika ba Ingila ba kai, duk an gama da su wallahi. A ta su iyalan dujjal ne, Ingila, Amerika, Faransa, Italiya da wata tsinanniyar ƙasa Isra'ila da wani menene, kai shi kenan ne da an gama wallahi. Wasu tsare-tsaren mulkin da 'yan majalisu suka zanna suka tsara, wanda duk ya saba ma Alkur'ani, ranar an shafe shi wallahi. Domin annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce sai Annabi Isa ya sauka hakaman adalan, mai hukunci kuma mai adalci, kuma da Alkur'ani zai hukunci. Jaddada shari'ar manzon Allah zai yana nan da annabtarsa, da shi da Mahadi, aikin da za su yi duniya ta koma. To nan ne Allah zai saukar da arziki. Annabi mu ya ce wallahi sai an hita da zakka ana bi dan mai so ci kai, wallahi ya hankuri, wallahi yau kan babu inda dai jiya kaso ina da buƙata wuce. Shi Annabi Isa, kamar yadda Annabi ya ce da shi da Mahadi, musamman Mahadi ya ce hasul mala hasaya wala ya udu. Shi Mahadi in zai kyauta kuɗi bai kyargawa kwaso. A to tunda akwai kuɗi ga harkar Mahadi, wasu za su bi dan kuɗin, ko dan kuɗi wani zai bi, tunda yau harka da an ce akwai kuɗi ciki, kuma shi bai kyarga kuɗi, kamfata za ka yi a ɗaura kawai sai a miƙa maka, sai a cika ma wannan buhu a bashi wuce. Ya hasul mala hasayan wala ya udu, bai kyargawa shi. Mutane su samu kuɗi, su samu wadata, nagge a yi ta tatsan nono, sai makiyayi ya ce ta wayan ga nono yaushe zai karewa, albarka ta sauka. Ai Allah can ya ce wa Allah wustaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaka. Ai zunubi ne malam yasa aka ta samu wannan. Yanzu rahamar da muka dan samu da ruwan saman da muka samu da mi, ai malam in ba don ƙananan yara ba, ba don tsohi masu yi ma Allah sujada ba da kyat da kyat, ba don dabbobi ba, kai zunubin da aka yi bisa bayan ƙasa. Ai da to wasu zunuban yanzu mutanen Shu'aibu alaihi salatu wassalam, da wani zunubi Ubangiji ya birkice su ya ke su? Ku ce tauye ma'auni, ma'auni suka tauyewa. Tsakaninmu da Allah yanzu ana tauye ma'auni ko ba a yi? A kila nan jihar Zamfara tun da an ƙauna an ka fara kawo shari'a, kila Zamfara ba a tauye ma'auni. Ana algushi da tauye ma'auni ko ba a yi? Kuma Allah ce wailul lil mudaffifina, wailun ya ce zai sa masu tauye ma'auni. Amma mutum ya tashi da masallaci yanzu ya tafi kasuwa kuma ya ce Allah an tauye. A lisanul hali haka kace ma Allah. A tauye ma'auni na gwango, a tauye na mudu, a tauye na tiya, a tauye ma'auni na yadi, a tauye ma'auni na tiwa, a tauye ma'auni na tanki. Duk komi yanzu tauye ma'auni aka yi. Sannan a tauye ma'auni na aikin gwamnati, shi ma duk ana tauye ma'auni. Ka duba cikin Sharhu Kitabul Kaba'ir na Ibn al-Usaymin rahimahullah, Mun yi shi lokacin da muka kawo wailul mutaffifina. Bayan mun gama tauye ma'aunin 'yan kasuwa, to sai kuma an ka zo tauye ma'aunin ma'aikaci. Shi ma'aikaci shi ya tauye ma'auni, shi ma a tauye mashi ma'auni. Ita hukumomi suna tauye, wasu hukumomi suna tauye ma ma'aikaci ma'auni, abin da ya kamata a yi mashi a ƙi mashi. Har dai a waye gari haƙƙin da an daidai a ba ma'aikaci ƙarin girma ya zama ma sai an bi hanyoyi a wasu wurare. Mutum ya ƙare aiki sallama wani sai an ɗauki lokaci. To duk yana cikin tauye wanda aka yi mashi ma'aikaci. To shi kuma inda yaka tauye ma'auni, a to ya ƙin zuwa aikin, ya ƙin yin aikin, har a waye gari kamar ba a aiki wasu ma'aikatu, kamar ma ba a aiki gaba ɗaya. To duka waɗannan abubuwa kun ga can da an halakar da su. To masu luwaɗi, mutanen Annabi Ludu alaihi salatu wassalam, mun faɗi jiya, jirkice ƙasarsu an kai, an ka ɓalle ta, an ka jirkice ta, an kai masu ruwan wuta, an ka jirkice saboda wannan mugun aiki wanda Ubangiji ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina. Wanga aiki na liwaɗi wani ɗaya daga cikin talikai wallahi bai taɓa riƙe ku akan shi ba tun da Allah ya kafa duniya, tun lokacin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da 'ya'yan shi Habila da Ƙabila, da lokacin har zuwa lokacin Annabi Idris, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, har zuwa waɗannan annabawa da an kai abin nan Salihu wane, ba a taɓa samun liwaɗi ba a bisa bayan ƙasa Allah. Sai mutanen Lutu su sun ka fara a ƙasar Jordan, su yankunan ƙasar su yake Sado, dan yankunan gwamnatin su nan take. Kuma ko a wannan lokaci duk duniya su ɗaya kawai liwaɗi biyan maza. Shi yasa ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Nan cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an samu wani basaraki, amma gaskiya dan giya ne, duk tarihi ya tabbatar da mashayi ne, amma shine yake cewa ya rantse da Allah, ba don Allah ne ya ce ana luwaɗi ba da bai yadda ba, bai yadda namiji ya zo ma ɗan uwan shi, bai yadda. Amma tun da Allah ya ce an yi, ana yi, shikenan. To yanzu ana zaton ana yi har yanzu. To ya bayyana ma yanzu son aka yi ma an halatta shi yanzu a wagga duniya ta Amerika da Ingila. Su sun ma halatta, an yadda namiji ya auri namiji, doka aka so a sa hannu, namiji a ɗaura mashi aure da namiji, mace a ɗaura mata aure da mace ba ɗugo. Yau wasu mata masu maɗugo har alamomi gare su, su ma masu luwaɗin har alamomi gare su. Yau hili mutum ya iya hitowa ce shi waɗan luwaɗi ne. An samu wani minista na Amerika wanda ya hito hili ya ce to ni faɗan luwaɗi ne. Yau an samu wata ƙasa inda a billahi an kai masallacin 'yan luwaɗi da 'yan maɗugo. Kowa jiya an kai hira da liman ya ce to kyamanmu aka yi, to mu ko sai mu haɗu, mu da ba mu kyamar junanmu. Mun yadda musulmi muke, ba za mu bar sallah ba, amma ba mu barin sallah, amma dai mu ba mu barin ɗabi'anmu, ita muka so. Yau an waye gari hili ƙarara kuma yana ta bayyanuwa cikin al'umma, kuma har an zo an sa tsahi ƙarƙashin luwaɗin, a zo a ce ga shi ka je ka yi ga abin da za ka samu. An allaka wasu ƙungiyoyi ma sai an yarda sai an yi. Sannan su kuma mata sai ma ɗigo da ba a san shi ba, to sai zo yana ta yawaituwa, yana bayyanuwa cikin al'umma a makarantu, a wurare da dama. Kaga waɗanda abubuwa su ne alka halakar da waɗancan al'umma. To duk gashi mu ana yi. Don haka wato wannan magana rana shi haka yake. Ita wannan ɗulu'u shamsi, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah yana karɓar tuban bawa in bai kai gargara ba. Na ɗaya kenan. Wato mi a gargara sadda ya ga mutuwar ta zo sai ce yanzu na tuba. A'a, tuban Fir'auna kenan, ba a so. Yanzu dai ka tuba, ya fi kyau ga mutum shi tuba tun macewar bai zo taho ba, kakka bari sai mutuwa ta zo. To sannan kuma ya ce lalle Allah yana karɓar tuban bawa ko yaushe ƙofa Allah buɗe take sai ran da rana ta kullo daga yamma. To ran nan ne za a kulle ƙofar tuba, amma daga yanzu an ci Allah yana karɓar tuba. Sanda dukkan tuba in dai ba bari kai ba sai da kai gargara kaga mutuwa sannan ka ce ka tuba. Yanzu in ka tuba shikenan sai Allah ka cika sharuɗan tuba, sai Allah ya karɓi tubanka. To subhanahu wata'ala ya ce Wannan kenan game da mustaqarrin laha kenan ne. Wannan tunda an samu hadisi wanda ya fassara mustaqarrin laha, to ai magana ta ƙare li haddin muayyanin min masiriha kullu yawmin awul. To na kenan fassara ta biyu, awul waqtul ladhi yanqadi fiha jaryuha inda kharabil alam, ko kuma lokacin da gudun ta zai yanke lokacin roshewar duniya. Wal makan huwa sanatu, in ko an ce wuri shine shekara, wato mustaqarruha ay tahtal arshi, kama fil Bukhari an Abi Zarin anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa hadisi wanda muka karanta kenan. Zalika wannan gudun rana alal misali bisa ala hazal misal taqdirul aziz, kaddartawa ce ta mabuwayi a cikin mulkinsa, al'alimu masani, almuhitu ilmahu bi kulli ma'lumin, wanda iliminsa ya zagaye kowane irin abin sani, Allah kenan jalla jalalu. Na'am.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم.
Na'am, akwai wani malami a Sheikh Adiyatu Sakar, Allah ya mashi rahama, ya yi doguwar risala game da wagga aya wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Ya kawo abin kimiyyance. To sannan ƙarshe ya ce to bari mu dawo hadisance, ya kawo irin waɗanga hadisai da an ka kawo. To ya yi doguwar magana akan game da ita rana da faɗuwar tata da ilimin da aka ƙunshe ga abin da ya shahi tahiya rana ɗin da sauransu. Wannan kenan. To subhanahu wata'ala ya ce wal qamaru, wannan dai duk da raf'a li Nafi wa Ibn Kasir wa Abi Amru alal ibtida'i, amma wasu na karanta wal qamara. Wal qamaru shi kuma wata bin raf'i li Nafi wa Ibn Kasir, a ce wal qamaru, in an ce haka ya zama cewa al khabar ko kuma awul adafu ala sabiq fayantazimu fi silkil ayat, ka annahu qala wa min ayatihi al-lailu, wato wa min ayatihi al-lailu wash-shamsu wal qamaru, da ruwa a kenan ne. Amma in ya zo bin nasbi, in ya zo da wasali sama, inda in ya zo da wasali sama lil baqi na bi ilmari fi'l yufassiru, duk kaga an ce wal qamara, to akwai wani aiki na nan wanda a ɓoye, ƙaddarnahu mun ƙaddarta shi min haisu sairihi, ta hanyar tahiyarsa, manazila masaukai 28 manzilan, wata ƙaddamar fi gairi hazihi fi gairi al-mawdi. Wannan bayanin manazilu can mun yi su, an yi bayanin manazilu da sunayensu da komi kamar yadda mai tafsirin Jalalaini tuntuni ya kawo su na sunayen manazilu na wata, har ya zuwa shi ma wata tun sadda zai hito yana ƙarami ya ci gaba da girma har ya kai cikar girman shi, sannan da baya kuma ya yi ta ragewa. Idan ya yi ta ragewa da baya, ya yi ta ragewa da baya, to sannan ya koma ɗan ƙarami. Wannan duka ya tabbata haka, da kuma sai koma ɗan ƙarami har ya koma ɗan ƙarami, sannan kuma har ya ɓullo. To wannan dai shine abin da ya shafi sha'anin shi ma wata da manazilu na wata ɗin, har ya zuwa abin da aka ce ma sararu ayyamu sarar, sadda wata ya ka ɓoyuwa. Wannan sararu shahar, ɓoyuwar wata, ilimi yanzu ya ƙara faɗaɗa al'amarin, tunda yanzu akwai yanzu wata na'ura wadda za ka iya saukarwa a cikin YouTube wadda ta tahiyar watan gaba ɗaya, kana ta kallon tahiyar watan kullum kullum. Sadda ya kusa kai ƙarshe aka gane awoyin da batuwar wata ɓacewar shi, abinda aka cewa ɓacewar wata ko ɓoyuwar wata. To abin yanzu ya bayyana har a gane cewa ga daidai sadda rana za ta faɗi, ga daidai inda wata yake, ga watan kana biye da shi, kana kallon shi kullum. Wannan duk ci gaban da ake da shi yanzu duk an samu wannan, kuma an saukar da waɗannan abubuwa. Ilimi ya samu, duniya ta cika da ilimi, an yi bincike kuma an dudunkule ilimin yanzu an jajjefa cikin waɗanga na'urori na sadarwa na zamani, sai ka saukar da su kuma sai ka gani. Hatta ada har wata ya koma can ƙarshen masaukai fi ra'ayil aini, amma ganin ido ya koma daƙiƙan mara kabri kuma muƙauƙisan, wata abin nan muƙawwasan, ya ɗan sunkuya haka, kuga yayi sunkuya yayi wani laushe, musaggaran ya zama ƙarami, kal urjuni kamar ɗan rehe alƙadimi da ɗaɗɗe, ai udu shabarihi iza ataka, ɗan Watan iccen kabar dabino sanda ya tsuha, ya dan ya tsuha, allazi taqadama ahaduhu fa innahu yadiqu, watan zai zama mai kai wai ta kawasu, kuma zai dan sunkuye, waya suguru sai ya zama waya faru, watan fatashabba fashubbiha bihi min salasati awjuh. Sai an ka kawo misali da wannan dan rehen iccen watan dabino min salasati awjuh. Wal urjunu fu'ulunun ne ga ma'auninta min al in'iraj wa huwa al-iwjaj, karkatacce. Sai ce hatta da sai kaga wata ya koma kal urjunil qadim, kamar dan wani icce da dadde wanda an tattake, amma ga ganin ido ne ba, girman shi yana nan, amma ga ganin ido ne aka ganin shi haka nan ne. Sai Allah ya ce
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Lashamsu yanbaghi laha, watan bai kasance ga rana yana kamata gare ta ba, ai wai la yanbaghi lishamsu, bai kamata ga rana ba, bata samu dama ba. Don an ka zo da shi irin haka, lashamsu yanbaghi laha, bata samu dama ba, bai sauƙaƙa gare ta ba, an tudrikal kamara, a ce ta riski wata, fatashtami ma'ahu, a ce rana ta haɗe da wata fi sultani, a cikin fi sultanatin laili, fa taɗi nurahu, a ce kawai rana ta cimma wata ta shahe hasken wata, wato dilu ma ni da bihi min alfawaid, ta zo ta ɓata duk abin da an ka allaka da wata na fa'idodi. Yadda ita rana take tare da fa'idodinta, wa shamsi wa duhaha, to yadda take da fa'idodinta wanda harkar noma inda ba rana to ba yayi. Akwai abubuwan da gaba ɗaya ba su in ba rana, ayyukan da rana kan yi ita ranar kanta da zahinta da inda take da menene. To shi ma wata yana da nashi kuma fa'idodi. To bai yiwuwa a ce rana ta riski wata ta ɓata mashi aiki, a bai yiwuwa. Ita tana cikin nata falaki ko shi yana cikin nashi falaki. Ko da cewa da aka yi rana ta kama wata, a jahiliya ne, kusufi a sunan shi. Rana na kusufi, wata yana kusufi. Akan yawaita kiskewa na wata na rana, akan ɗan daɗe ba a yi ba don ya yi tashi hankali. Shekaru da sun ka wuce an yi wannan kusufi. Kuma su masu biyar, ai nan ne kaka ganin su masu biyar ranar da wata sai su faɗi abin, kai sai ka aza gaibi ne, ka ce ƙarya suka yi. A ilimi ne a karɓar Allah, ba gaibi ba ne. Su ce za a yi kusufi kuma a yi, kuma sai su ce kusufin zai shayi. To ai wannan abin da ka saukar da shi sai ka ga na ɓangarorin da kusufin zai shafa. Don haka suna gane cewa zai shafi ɓangarori kaza na duniya. Kamar yadda yanzu masu falaki za su ce wata zai ɓoyo ta awa kaza, zai bayyana lokaci kaza, ana iya ganin wata ɓangarori kaza da ɓangarori kaza, amma ɓangare kaza na duniya ba za su iya ganin wata ba. Duk masu falaki suna yin wannan niyya. To haka ma yanzu ai kaga suna faɗin za a yi kusufi, kuma sai kaga an yi, sai kaga kuma an yi kusufi din, ai shi kenan niyya, saboda ilimi ne. Abinda malamai sun ka ce misalin wannan, kamar yanzu kai da kasan wurin ga cikin Ramadana duk bayan la'asar ana taruwa ana wannan tafsiri. Shi ko wanda bai sani ba sai ya zo gobe da sahisar da babu kowa, sai kila mutum bai wuce uku ba ko huɗu, sai ce maka ƙarhe 5 gobe wurin ga cike yake. Gaibi ne? Ai ba gaibi ba ne, ya sani. Ƙarhe 5 gobe wurin ga cike yake, ai shi ya sani. To haka wannan al'amari yake na su ilimi wannan, don kaji an ce za a yi kaza. Allah ya ji kan Imamul Gazali saboda ya kware ga wannan ilimi, har ma ya yi littafi yake cewa kaga yanzu idan masu ilimin nujumi sun ka ce za a yi kusufi za a yi ne, sai ka tsammanci sun yi magana gaibi, ba gaibi ba ne, ilimi ne. Wanda zai shiga cikin wannan ilimin zai iya gano haka nan ne. To ya ce wa lallai sabiqun nahar, kuma shi ma dare bai yawa ya riga yini, fala ya ati qabla qida'i, ba ka ganin dare ya zo kahin karewar yini. Allahu akbar, baka taba gani ba, sai dai yinin nan ya kare sannan ya zo. Sai dai wasu ɓangarori na duniya da za su samu kansu Yanzu akwai wuraren da za su iya samu kansu azumin ga bai wuce su yi awa 6 ba. To amma akwai waɗanda su azumin awa 20 ne, saboda yinin su wani wasu wurare ranar tsawo ta kai a can gehen duniya, waɗanda a gehe na ɓangaro su suna da nasu tsari daban. Akwai ma waɗanda su abinda an ka ce su yi aiki da fatawar ƙasa mai tsarki. Nan duk al'amari in ya rikice wanda ba a gano ba, to ma'auni guda fatawar ƙasa mai tsarki ita za a yi aiki da agogon ƙasa mai tsarki. Yanzu akwai waɗanda ƙaddartawa suka yi su ci abinci, ƙaddartawa suka yi su aji azumi, ƙaddartawa suka yi su ci abinci. Akwai waɗanda haka nan suke. Yace lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal laylu sabiqun nahari, ba zai riga shi ba. Yace fi zalika yadullu alaihi sabiqu wallahi wa innama usira dariqul kinaya, an zabi hanyar kinaya liyudabbaja fihi al-ishara, don a nade ishara ciki ila ikhtilafil layli wan nahari. An fahimta ikhtilafil layli wa min ayati ikhtilafil layli wan nahari, sabanin dare da rana, rana ya takau dare ya zo, haka ga sunan ya sanya dare da rana ko da yaushe suna yawo tutafsan babu fashi. Aidan wala ma zaka wali ma zukira fi shamsi al-idraku dalu ala annaha dalibatu lil haqi. Wali ma zukira, don abinda an ka faɗi, walam ma zakara fi shamsi al-idraku dal ala annaha dalibatu lil haqi, to ardafahu bila yanbaki, saboda abinda an ka faɗi ga rana na iya riskar da ta kai mai nuni akan cewa tana neman ta riska, to sai Allah ya gama wannan kalma bila yanbaki, la shamsu yanbaki laha, ay la yasihu laha zalika. Wala ma walima nafas sabqa, walamma nafas sabqa fil qamari li'annahu asra'u, kuma sadda ya kore riga ga wata don shi wata ya yi sauri, to akkadahu bil jumlatil ismiya, shi ko sai ya zo ya ƙarfafa shi da jumla ismiya, bai sa jumla fi'liya ba. Falan yabqa li zikril ibtiga'i wajhun qalahu fi gayatil amani. Wa kullun yace tanwinuhu iwanu anil mudafi, wata wanga tanwini madadin mulafi, dan ba a ce ba kulluhuma ba, ko ba a ce wa kulluhuma ba, sai an kai tanwini ya zama madadin wannan mudafi min ash-shamsi wal qamari din, wa ma ushira bihi min an-nujumi, da abinda an ka sanar wanda an ka allaka da shi na tauraru. Watan yace wa kullun fi falakin yasbahuna, kowane ranar da wata da tauraru to yasbahuna suna iyo cikin nasu falaki, ay yasiruna sari'an, suna tahiya mai gaugawa. Nuzzilu manzilatal uqala, an saukar da su matsayin masu hankula. Wa haza sarihun, wannan bayyane yake fi annal harka lil kawakibi khilafu ma alaihi ahlun nujum, watan cewa akwai motsi ga su waɗanga kawakib, su wasu watan sabanin abin da yake ga ahlun nujumi, wanda wasu suke ɗaukar cewa su waɗannan suna nan inda suke, watan su suna nan inda suke zagaye su aka yi, a'a zagaye suka yi. Wannan kuma wani ilimi ne mai zaman kanshi, wallahu ta'ala a'ala wa a'lamu. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alkhairi. Kafin mu shiga sakunna da tambayoyi, akwai wata ɗaliba daga makarantar wato 'yan mata ta kimiyya da kere-kere wato FCET Gusau, tana neman al'umma musulmi da kuma al'umma wannan masallaci da dukkanin inda wannan sauti ke kaiwa cewa Allah su taimaka mata ta biya kuɗin jarabawa, domin ita marainiya ce kuma mahaifiyarta ke wato ka biya mata, kuma a wannan lokacin mahaifiyar ta kasa, amma hukumar makarantar ta ce ta je ta nemi ko da rabi ne, su za su biyo, za su cika mata rabi. Ta ba lambar wayarta. Saboda haka domin ƙarin bayani ana iya zuwa nan wurin Malam Dr. Rabi'u Na'ibi domin ƙarin bayani, ga lambar wayar ta bayar.
Kuma oh, kuɗin 34,000.
Kuɗin naira 34,000 ne.
Kuma an gaya mata tun da ta zo cewa ba fa in an haɗa kuɗin baki za a yi ba, zuwa za a yi a bincika a hukumar makarantar.
Malam Garba ya ce gaskiya ne.
Kuma akwai malamai waɗanda, To har ya bincika.
Ya bincika. Malam Garba ya ce gaskiya ne.
Yanzu ma sai da muka sa Malam Garba ya shiga portal muka tabbatar da
To Malam Garba ko Malam Abubakar FCET, to ya bincika tabban gaskiya ne.
Na'am.
To kuma sun zo da ita da uwar tata suna kuka dan babu.
Kuma yarinyar tana tsoron ta yi hasarar karatunta, to Allah ya sa a samu gudunmawar da za a taimaka mata, sai a ba da takardar ta can wurin. Na.
Sai saƙonni. Yau muna 3 ga watan 9, watan musulunci na shekara ta 1443, daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2022. An aiko da naira 200 jiya neman addu'a ta hannun Malam Ibrahim Bizala. Alai Isa Muhammad Moriki ya aiko da saƙonni kamar haka: kwamitin marayu naira 5,000, ciyarwa naira 10,000, yan gudun hijira naira 5,000, sai naira 1,000 a yi hajiya ta yi addu'a.
To Allah ya saka da alkhairi, kuma duk masu kwamitotan nan dai su tabbatar da sun anshi, kowa ya arshi nashi kuma an rubuta. Don duk sati muna son a ba mu rahoto muna karanta, ba sai ƙarshen wata ba. A ce kwamitin kaza ga abin da ya samu. An fahimta. Don haka sai kowane kwamiti duk abin da an ka ce na wannan kwamiti ne a bashi. Da kahin sati sai su ba mu rahoto.
Wata mata ta aiko da kuɗi naira 200 a yamma mijinta addu'a akan tafiyar da zai yi, ita ma tana neman addu'a.
To Allah ya sa ya dawo lafiya.
An aiko da naira 50 jiya neman addu'a. Daga Tungan ma sun aiko da Alkur'ani mai girma guda biyu neman addu'a da shi da iyali ne. Haka ma wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma wakafi ga Malam Lawali ta hannun Malam Suleiman.
To masha Allah, Allah saka mashi da alkhairi. Ya kuma unhwanar da wanda an kai ma wakafin, ko wani musamman kila ya rasu, to wakafi yana isa, lada tana isa ga wanda an kai ma wakafi.
Sai tambayoyi. Wannan ya ce Allah gafarta malam, gado ne an ka raba na mutum 10, wato na mutum 10, akwai ciki sai an ka aje na mutum ɗaya, an haife shi amma bai zo da rai ba. Shin Allah gafarta malam, ya za a yi da wannan gadon da aka rage na mutum ɗaya? Wannan yake cewa Allah gafarta malam, matar da aka tsaida miji ya rasu ba ya aure ba, shin malam za ta yi idda ne?
Ai ko an biya sadaki sai Allah ya mashi rasuwa, ba idda ba gado. Amma da yanzu an ka ɗaura aure, awa guda da ɗaura aure sai ya rasu, to da ita da wanda suke shekara 50 duk ɗaya ga gado. Bai taɓa jikinta ba, bai santa ba, cewa ma ko bai taɓa ganin ta bai ce a ɗaura mashi aure da ita, bai taɓa ganin ta ba duniya. Shi ɗaurin aure muhimmanci shi da an zanna wurin da aka ɗaura aure, da zaran mai sanar da ɗaurin aure ya ce an ƙulla auren wane da wanci bisa ga amincewar waliyinta a kan sadaki kaza, ko an biya ko ba a biya ba, to wallahi daga wani lokaci da ta kullu an ƙare. To in awa guda ya rasu tare za a raba gado da saura. Wata ba ta ce a'a da ya ni da na daɗe, a yi hankuri.
Suminin na in an baku tare za ku raba. Na'am.
Wannan bawan Allah ya ce yana neman addu'a ga malam da kuma sauran 'yan uwa musulmi. Shi ma wani bawan Allah ya ce yana neman addu'a ga malam da sauran 'yan uwa musulmi, yana gini ya kai tsawo amma yana neman abin rufewa kuma Allah ya yassare.
To duka muna yi masu addu'a da wasu bayan Allah da wani ma wanda ya ce a yi ma 'ya'yan shi addu'a, Allah ya ba su mazaizai na gargari, da wata kuma wadda ta ce a yi mata addu'a ta ƙare makaranta, duk da ta ƙare makarantar lahiya to bata ma shiga aiki ba, tana jiran ta samu mijin da in ya yarda ta shiga ta yi aikin sai su ci gaba, sai su yi aure ta ci gaba da aiki. To tana neman addu'a ga 'yan uwa musulmi duk da ta taɓa yin aure da ita ma. To dukkan su dai muna yi masu addu'a. Da wani bawa Allah wanda ya samu jarabawa, kuɗin jama'a aka cire mashi daga wani banki, kuma bankin gada an ka cire kuɗin babu reshen shi a nan jihar Zamfara, a wata jiha can bankin yake, amma an cire kuɗin. Ya je bankin shi sun hitar, sun gane cewa gashi an cire kuɗin, kuma kuɗin mutane ne. Ce yanzu a duniya dai in dai ba ɗan gidan da yake zanne zai sayar ba, amma dai ya kai report su bankin sun ce su za su da irin nasu hanya. To an yi mamaki ba ATM ɗin shi ya ba, an ce wai kuma cikin dubarun da aka yi a cikin email ana an san lambobinka a yi maka yaudara. Kaga inda abin nan ne sai a ce katin yayyar sun san dubarar da suka yi. To waɗanga al'amura abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Amma dai su ma'aikatan bankuna da hukumomin da ka kula ya kamata a ƙara ɗaukan mataki na tsaro da sa security da za a yi maganin irin wannan. To Allah mai mashi da alhairi ya ba shi mahita kuma ya tsare mu baki ɗaya.
Amin. Malam sai a taimaka ya addu'a.
To alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu, ka sanya mu cikin waɗanda zaka gafarta ma a cikin wannan wata, ka azurta mu tuba na suni. Marasa lahiya na gidajen da asibitota Allah ka ba su lafiya. Daga ciki akwai Alhaji Wada wan Alhaji Zubairu Wada, Allah ka ba shi lafiya, da duk sauran marasa lahiyan mu na gidajen da asibitai, da Malam Sani Bafilatani wanda ka fama da wasu matsaloli, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Bala Wakili wanda ba shi da ya daɗe yana fama da rashin lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Allah ka tsare mu da ka kare mu 'yan gudun hijira, Allah ka zama tare da su. Masu taimakawa Allah ka taimaka musu. Allah kai ne kacce kana taimakon mai taimako. Allah masu taimakawa da ba da abinci da ba da sadakoki da tallafawa, Ubangiji Allah ka tallafa musu, Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. Duk wanda ya jinkan wani Allah ka ji kanshi, wanda ya nuna tausayi Allah ka tausasa mashi, ka ƙara arzikin bayinka waɗanda suke taimakawa daga gwamnati da 'yan siyasa da ɗaiɗaikun mutane. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Amin ya.